Da za ka kai iyayen manzon Allah wancan matsayi, babu wata hujja.
Gaskiya ne.
Aya ko hadisi, in ma da akwai hadisin, mu ba mu yarda da shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma alal misali da na ce babu wata hujja da za ka kai su wancan matakin da kake kai su, to ta yaya? Farko dai su a zamanin su babu wani annabi, ballantana ka ce an yi masu tunatarwa ba su bi ba. Babu wani annabi ko manzo, domin tsakanin shugaban halitta da Annabi Isa ƙarni 6 ne ba kaɗan, ƙarni 6 ba kaɗan. To kuma Allah yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula, ba mu kasance masu azabtarwa ba har sai mun aiko da manzo. To ga mun waye manzon zamanin su? Wane ne? Waye manzon zamanin su? Babu. Kaga su ba ma hukunci a kansu. To kuma aya ingantacciya ta zo cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kaga kenan kana ƙaryata wannan ayar, ma'ana manzo ya zo muku daga mafi tsarkin tsatso. Har kana tunanin a tsatson manzon Allah akwai wani aibu? To ɗan uwa, muna ci gaba da tunatar da ku akan wannan. Gaskiya iyayen manzon Allah ba abin raina ba ne, kuma duk wanda ya raina su wallahi ba zai ga annabi ba. Duk wanda ya raina su wallahi ba zai ga annabi ba. In takamar ka kana yaban manzon Allah, ta riga ka fara, ita ta fara yaban manzon Allah. Baraka fika Allahu min gulamin, har a ciki take cewa in har sama absartu fil manami, matuƙar abin da na gani a mafarki ya inganta, to fa anta mab'uthin ilal anami, to kai manzo ne zuwa talikai, min inda dil jalal wal ikrami. Iban manzon Allah ne wannan. Kuma ya ce man madahani walau bi baitin dakhala aljanna, duk wanda ya bayyana daidai da baiti ɗaya zai shiga aljanna. Kayan manzon Allah ka shiga aljanna, to ita kuma da ta yi manzon Allah ina za ta je? Wanda ya bi manzon Allah ya shiga aljanna, ya so manzon Allah ya shiga aljanna, yi wa annabi biyayya ya shiga aljanna, to su kuma iyayen manzon Allah ina za a sa su? Sun fi gaban aljanna. To matuƙar aka ce dai ga kiyama ta tashi, kaga iyayen manzon Allah sun yi wuta, to wallahi ka yi wuta.
Ba tsayawa.
Ai can ne. Haka na tunanin za ka shiga aljanna su su je wuta? To wallahi ba aljanna ba ita ce aljanna ba, wuta ita ce aljanna. In dai kaga sun yi wuta, to kai ma ka bi can. Shi yasa muna ƙara faɗa, matuƙar iyayen manzon Allah ba su shiga aljanna, mu ma ba masu, ba masu.
Allah ba masu.
Matuƙar ba su aljanna, mu ma ba masu. Duk inda suke muna nan, duk inda suke muna nan. Sannan ina ƙara tunatar, ina ƙara gargaɗi ga masu irin wannan tunanin su jira ƙarshen su. Duk mai irin wannan aƙidar ya jira ƙarshen shi, wallahi ƙarshen shi ba zai kyau ba, ƙarshen shi ba zai kyau ba. Kuma ina kira ga ɗaukacin masoya manzon Allah na duniya baki ɗaya da mu rinƙa irin wannan tunatarwar domin wayar da kan jama'a su gane suwa iyayen manzon Allah, domin shi sanin abu shi ke sa ka girmama shi. Gwargwadon sanin da kai wa abu, to gwargwadon girmama shi da za ka yi. ‘Yan uwa, ma'asalam bi salamati Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi
Allah ƙara kusanci.